Ta yi tunanin duniyan nan ta ina za ta fara. A wannan rana sai ta ga alamun fa za su kwana da yunwa. To sai maza sai ta nufi gidan Annabi Dawud alayhi salam. Ina fata ana bina. Domin yana da kyau idan ka samu kisa ka fahimce shi, to kai ma ka je ka bayar da shi domin a amfana. Shikenan sai ta nufi gidan Annabi Dawud alayhi salam, sai ta je ta yi sallama. Tana yin sallama, Annabi Dawud ya ansa, sai ce mata ta shigo. Tana shigowa suka gaisa. Sai Annabi Dawud ya ce lafiya? Sai ta ce lafiya ba lafiya ba. Sai ce me ya faru? Sai farko sai ta ce mishi, Annabi Dawud, shin Allah azzalimi ne ko mai adalci ne? Allahu akbar. Wai shin Allah azzalimi ne ko mai adalci ne? Kun ji maganan da ya fara fitowa bakinta kenan. Shin Allah azzalimi ne ko mai adalci? To sai Annabi Dawud ya ce subhanallah, me ya faru kika irin wannan magana? Sai ta ce a dalilin da ya sa na yi wannan magana shine Annabi Dawud, kai ka sani mijina ya rasu, ba baƙonka ba ne, kai ka sani, kuma kai ka san gidanmu ba su da nauyin da za su iya ɗaukar nauyina da 'ya'yana. Hakanan gidan mijina ba su da nauyin da za su iya ɗauka na da 'ya'yana. Ɗan jarin da nake da shi na wannan ulu da ka sani tun mijina da ya bani wannan jari nake amfani da shi, shi nake lura da kawunan mu gabaki ɗaya, ban taɓa zuwan gidan kowa ba. To amma Allah da ikonsa, jiya na je kasuwa na sayar, na so wani ulun da kayan abinci, na zo na saƙa abin da zan saƙa, washe gari ina niyan zan kai gurin yamma, ina waje bacci ya kama ni. Bayan na gama saƙa ban ankara ba, kawai sai tsuntsu ya zo ya kwashe ya yi gaba da shi. Ina fata kuna fahimta. To tana gama wannan labarin, kafin Annabi Dawud ya ce wani abu, sai aka kwankwasa ƙofa. Sai Annabi Dawud ya ce waye ya shigo? To sai mai gadinsa shi ne ya buɗe ƙofa, sai ya leƙo, sai ce ni ne. Sai Annabi Dawud ya ce yaya? Sai ce a kayi baƙi ne. Sai Annabi Dawud ya ce ka ce musu su shigo. To sai suka shigo, mazaje ne guda 10, sai suka shigo. Suna shigowa sai suka gaisa da Annabi Dawud alayhi salam. Sai Annabi Dawud ya ce ban san ku ba. Sai suka ce kware baka san mu ba, domin mu ba 'yan gari ba ne, mu ga ƙasan da muka fito, mu 'yan kasuwa ne, wani lalura ne ya zama dalilin da ya sa har muka nemi inda kake. Sai ce me yake faruwa? Sai ce musu, a sai suka ce mishi mu 'yan kasuwa ne, mun ɗibo kayayyakinmu mun sa a jirgin ruwa, mun kama hanya za mu tafi garin da za mu je domin sai da wayannan kayayyaki namu. Mun je tsakiyar teku sai muka ga jirginmu gefe ɗaya ya ɓalle, ma'ana ya ɓule, ruwa da fara shigowa. Muka yi tunanin duniyan nan me za mu yi, domin muna tsakiyar teku, babu kuma abin da za mu toshe wannan ramin da shi. Har ruwa ya fara shiga, jirginmu ya fara tangal-tangal. Daga kanmu sama sai muka ga wani tsuntsu ya sauko gare mu, sai sauke mana wa'ansu ulu a cikin jirgi. Muna gani kawai sai muka iba.